Duk sittu sihahin ko fiye da su duk malamai ne na hadisi. Amma shi Ibrahim kwanan nan Allah ya kawo mana shi, mutumin da ya zo bayan mutane ya karanta duk abubuwan da mutanen da suka wuce suka wuce. Shi yanzu Muslim da Buhari sun karanta dukkan littattafan da Shehu Ibrahim ya karanta tun da lokacin da aka haife shi. An riga an yi wasu littattafai da yawa lokacin da Muslim bai san su, Buhari bai san su ba.
Baka ga Sheikh Ibrahim Inyass ya yi amfani da Sahih Buhari da Muslim?
Kwarai kuwa, su ne babban madogararsa cikin hadisi.
To shine kuma muke magana a kan ai. Wannan hadisin da ka kira ɗin nan, wanda manzo Allah ya kira wani yana sallah, mutumin bai zo ba yana sallah yake A Sahih Buhari aka same shi?
Kwarai da gaske. Ko hadisi kan wai shar'i a duniya in ba same shi Buhari ko Muslim ba, babu shi.
To a kara makalla za ku yi abin nan maulidi na Sheikh Ibrahim.
Kwarai ko.
Kamar me da menene za a yi a Mamuri Ribadu Square gobe?
Abin da za a yi gobe, za a ambaci shi Sheikh Ibrahim din da ayyukan da ya gwargwadon yadda hali ya bayar, a gaya wa mutane wane ne Sheikh Ibrahim. Wannan taro da aka an yi shi ne don girmama wannan malami da ake Sheikh Ibrahim Kaulaha. Ga abubuwan da ya a duniya na ayyukan alheri, ga abubuwan da ya a duniya na ayyukan alheri. A faɗi abubuwan don kana ganin gwamnoni wani shekara 2 sai su kira taro a zo a yaba musu abin da suka cike shekara 2 nan. Allah sa shekara 2 ta gaba su irinsa, kuma Allah sa shekara 4 don gaba su sake samu. Balle Shehu Ibrahim da ya aiki a duk duniya gaba ɗaya na addini. Shehu Ibrahim ɗin ba wani abun wasa ne ba fa. Banda Shehu Ibrahim, wani malami ne in zai zo Kano zamanin Abdullahi Bayero, Abdullahi Bayero da mulkinsa da sojojin Tura zamanin Tura su je iyafa su tare shi. Har zamanin Sunusi haka abun yake, har zamanin Ado Bayero, har Shehu Iyarsu haka abun yake. Idan Shehu Ibrahim ya bullo ta Maradi, Sarkin Katsina zai tare shi a daji. Wani malami ne waɗannan abubuwa suke faruwa gare shi? Babu, sai Shehu Ibrahim Kaula, saboda isansa a wurin Allah. Allah ne ke cusa wannan a zuciyarsa.
Shi Kaulaha da Ibrahim Yas duk mutum ɗaya ne?
A shi Yas, shi Ibrahim Yas, wato lakabinsa ne Yas, babansa Abdullahi, garinsa Kaulaha, ƙasarsa Senegal. Wato taron da za a yi gobe nan, in ka ga taron, don Allah ka sa wani ya gayyaci mutane su kira taron mutuwan malamin su, su ma a ga taron irin wannan. A samu wani mutum a ce malaminsa ya an haife shi shekara kaza, yanzu ana taron haihuwar malamin su, a ga an yi taron irin wannan.
Shakarar makala, kana ce ana taryan shi Sheikh Ibrahim Inyass, ana taryan shi idan zai zo.
Kwarai, in zai zo.
Kai ma in zaka je ko ina ana taryan ka. Idan Allah ya sa Eh, to idan Allah ya sa ya karɓi ranka, kai ma za mu tuna da kai kenan.
Ni almajirinsa ne. Oh, ni ban ce ba.
To me yasa?
Kuma in ban ce ba, amma yara na bayan na mutu, in yara na sun ce za su yi, wa zai hana su?
To amma ka shahara ta wajen yin maulidi da kuma yabon manzo Allah. Akwai wanda kuma ba suna kwaikwayon ka din, ba su kai matsayin ka ba, amma su ma yanzu sun bar duniya ana yi musu.
Eh, ai na riga na gaya maka abin da annabi ya hana shine annabi ya hana a girma malami in yana da rai. Akrimul ulama fa innahum indallahi kurama, akwai hadisi. Ku girmama malamai don su malamai waɗansu abu ne masu girma a wurin Allah, in ji annabi sallallahu alaihi Man safa aliman fa annama safaha ni.
wasallam. Makalla, ya Ya za mu yi mu gane malami?
Wanda yake da karatu mana, ba wanda ba shine ya ce shi malami ne ba, ba kuma wanda jahilai suka ce shine malami ba. Malamin da malaman duniya suka ce malami ne shine malami. Malamin anguwa kuma daban, malamin gari kuma daban. Shehu Ibrahim malamin duniya ne gaba ɗaya.
Kaman shi manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, kafin ya bar duniya yayi abubuwan mamaki. Barewa ta yi magana, damo ya yi magana, tutturen da yake jingina da shi Gina masallaci, Zai bar, ya yi kuka.
Ya yi magana. ya yi kuka. Kukan rabuwa da shi.
Yana riƙe hannun shi haka ruwa yana zuba ana alwala da sauransu. Kamar shi Sheikh Ibrahim ya akwai wani abin mamakin da ya bari?
A babban abin mamakin da ya yi, ya roƙi Allah, Allah ya mai da haddace Ƙur'ani ya zama karamarsa, kuma Allah ya karɓa, mun gani. Shehu Ibrahim bai bar duniya ba sai da ya bar ‘'ya'ya mahaddata Ƙur'ani fiye da 40 tsakanin maza da mata. Ko kowane gidan mutane Shehu Ibrahim a yanzu zaka samu mahaddata, wanda zamanin da ba haka bane. Iyayenmu sun bar ƙasashen sun je ƙasar bare bari Borno tukun su haddace Ƙur'ani bayan suna dattawa. Mu ga mu a gida muka haddace Ƙur'ani, yaran mu a gidanmu suka haddace. Ya a cikin almajiri Ibrahim yanzu nan zaka samu mutumin da yake da 'ya'ya mahaddata wajen mutum 50 ko 50 da wani abu. Akwai mutum a duniya wanda malamin sa ya masa addu'a ya je ya haifi 'ya'ya kamar ko 50 sun haddace Qur'ani in ba shi Ibrahim din ba?
Akramakallah, kaman Sheikh Tijjani shi ma babban shehu ne. Shi ma ana kuna masa tun kuna
Kwarai, muna yi masa domin shi ne shehun Shehu Ibrahim. Shehu Tijjani shi ne shehun Shehu Ibrahim.
Shi ne wanda ya yi roƙo a ɗakin Ka'aba cewa a bashi salati.
A ba shi ba ne, wannan Bakari ne, jikan Sayyidina Abubakar ne. Shine ya roƙo a bashi salati, salatin da ya fi dukkan salatoti. Ya shekaru da shekaru yana roƙon Allah, kuma Allah ya yarda aka bashi Salatul Fatihi ta hanyar gaibu.
Menene gaibu a
Gaibu abin da ba a san shi ba shine gaibu. Misali ta hanyar gaibu, misali yanzu abubuwan da suke fitowa, rubutun da yake fitowa kan talabijin ɗin nan, kana ganin wanda ya rubuta rubutun?
Babu.
Eh?
Babu.
Daga ina ke fitowa? Daga Allah. Wani abu ne kawai masu rediyon, masu talabijin suke yi, sai abu ya fito da rubutu ta sai ga can rubutu ya fito. Wa ya rubuta? Da kalamul kudurati aka rubuta na rubutun. To da wannan irin rubutun ne aka samu Salatul Fati, irin rubutun kuke gani a fiskan talabijin ɗin nan.
To kamar ɗauko mishi takarda aka yi daga sama ko kuwa kamar a Zuciyarsa kawai ta rubutu?
A'a, haka dai daga gaibu nake maka. Daga gaibu ai aka je maka.
To a karama
Sai Allah ba yarda ai masu iyaka da
Idan daga gaibu ne, ya mu muka yi muka san cewa ya samu wannan salati?
Na'am.
Idan daga gaibu ya samu, ya muka yi muka san cewa ya samu?
To waɗanda ya sanarwa su suka sani. Yanzu nan muna tare nan, ka iya gane wanda yake iya tuka mota da wanda bai iya ba?
Menene falalan shi Salatul Fati?
Falalarsa kamar yadda salatoci suke da falala, kowane salati har yanzu ba wanda ya gano iyakan ladan salatin Annabi. Ba ma Salatul Fatin da aka ce ta fi kowace ba. Kasan yanzu kuɗin Najeriya ne, naira 5 kuɗi ne, naira 10 kuɗi ne, naira 20 kuɗi ne, amma babu kamar takardar naira 1000 ko? Amma dukansu kuɗin Najeriya ne ko? To haka salatoci suke, kowane salati ba har yanzu ba a gano darajarsa ba. Domin kace Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, kaga wannan ba wanda yake inkarin sa ko? To yanzu Allah ya min salati guda 10 nasa. A cikin salatin Allah guda 10 ne aka ɗauki ɗaya aka kara dukkan ibadodin duniya, ladan da za a biya mutane na aikinsu aka tara aka yi dalar ladan. In aka kawo salatin Allah guda ɗaya aka kara, sai ta buge ladan mutane ma indakum yanfadu wa ma indallahi baqi. Har kowane salati, balle Salatul Fatin da aka ce ladan ta
A kama kalla, idan na fahimce ka, akwai salati na manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Kuna nufin kenan Salatul Fati ya fi na manzon Allah daraja da falala?
Oh, ba haka muke nufi ba. Yanzu kai kana nufin jirgin sama ya fi raƙumin da Allah ya yi daraja?
A'a.
To wanne ne fi ɗaukan kaya, wa ya fi sauri kuma?
Jirgin sama.
Ha, waye jirgin sama ba mutum ba? Waye raƙumi ba Allah ba? Yanzu kai a zuciya sai ka ce wanda ya yi jirgin sama ya fi wanda ya raƙumi.
Yanzu idan ina yin Salatul Fati, ina yin sa har Allah ya karɓi raina, menene falalansa? Aljanna?
In Allah da in ka je lahira Allah zai baka aljanna. Wanda yake karanta Salatul Fati har ya mutu yana karantawa zai shiga aljanna insha Allah ba tare da wahala ba. Kuma Annabi ya ce duk wanda yake so ya ganni a lahira da sauri da sauƙi, to min salati da yawa a duniya. Balle salatin da aka ce ta fi salatoti lada, lada daban, daraja daban, lada daban. Ina so ka fahimce ni. Da na faɗa maka jirgin sama mutum ne yayi, amma raƙumi shine babban jirgin da Allah ya yi, amma wajen kuɗin su daban, wajen saurin su daban, wajen ɗaukan kayan su daban. Duk da haka wanda Allah ya nan ya fi wanda mutum ya yi, kamar dai garwan ruwan sha da garwan turare, wane ne ya fi tsada, wa ya fi daraja?
Akramakallah.
Wanda ya fi daraja dai ruwa, wanda ya fi kuɗi kuma turare.
To kafin mu zo ƙarshen shirin ɗin, kamar shi manzo Allah ya gaya mana cewa akwai Salatul Fati na zuwa, in ya zo mu riƙe ta.
Eh, ya faɗa.
Ta ina?
Ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamun. Ya ce ya kawo Qur'anin da yake wa yakhluqu ma la ta'lamuna. Allah zai yi abin da ba ku san shi ba. Yana daga cikin abin da mu sani ba Allah ya kawo Salatul Fati.
Akramakallah, wannan hadisi ya zo daidai da
A wa hadisi wani Qur'ani ne, wa yakhluqu ma la ta'lamuna. Allah zai halicci abin da ba ku sani ba.
To ai suna da yawa, ranka daɗe, dama zai ta halitta abin.
Eh, to ai shi ne.
Suna nan ba da yawa ba. Wannan ya nuna kamar yadda aka tambayi wani sahabi cewa manzo Allah ya faɗi cewa in ya bar duniya babu wani annabi da zai zo.
Ai babu annabi a bayansa, ko da wani sahabi bai faɗa ba, Allah ya riga ya faɗa.
To akwai wani sahabi da ya yi wani magana kamar wannan aya da ka ja, ya ce manzo Allah ya ce bayansa babu wani annabi da zai zo sai dai in Allah ya so.
Allah bai so yin haka ba. Ai Allah bai so yin wani annabi bayan Muhammadu ba. Bai so ba. Ko ba zai yi ba. Ni kuma yana da ikon yi.
To abin da ya sa muka yadda cewa shi sahabin ba a ce in Allah ya so bayan manzo Allah zai kawo wani ba. Ka fahimta ko? To shine muke ganin cewa a ce kuma Allah ya ce zai kawo wani, zai halicci wani abu.
Abin da ba sani ba.
Ba sani ba, Salatul Fati shine halittan din. To ya za mu yi mu san cewa shine daga Ubangiji ne?
Wai duk abubuwa kai yanzu a ganinka daga wajen wa suke?
Su wajen Ubangiji.
Komi daga Ha, to shi ne Salatul Fati tana cikin su.
To akramakallah, a wani kira za ka yi mana na ƙarshe?
Na?
Kira za ka yi wa jama'an ka?
Kira na ƙarshe, ina a bar wa malamai maganan addini. Mu da ba mu yi karatu mu zama mabiya malamai ba masu jayayya da malamai ba. Su malamai suna da ka'idodinsu da suka ajiye, an karantar da su, sun sani. Yanzu kamar misali, idan mutum ya ce wata rana za a yi wani abu, kamar shekara 80 da suka wuce, a ce za a yi wani abu, wani gida ne za a girka a Yola, Adamawa, babban gida, wato a zuba mutane kamar 800 ko 900 da kayansu gaba ɗaya. To sai gidan ya tashi sama daga Adamawa, ba zai sa ko ina ba sai Jidda, kuma rana ɗaya ko bai kai ma rabin rana ba. Za su yadda mutanen wancan da aka faɗa musu? Za su yadda? A ce za a gina wani gari 800 a Adamawa, a bayan gari, a buɗe garin kowa ya shiga, a rufe garin, sai garin ya tashi sama rana ɗaya, sai ya je ya sauka a Jidda, ya kai mutane Madina, ya kai mutane Makka. Akwai wanda zai yarda?
A zamanin ba wanda zai
Ba wanda zai yarda, amma da Allah ya kawo an gani ba.
An ga jirgi, za a yarda.
Ko? Sannan sai in kai hujja a lokaci, to ai Abubakar da Umar da Usman sahabbai kwana da kwanaki suke tsakanin Makka da Madina ba, ya waɗansu tukuru daga baya a kawo musu wani abu wai jirgin sama ya ɗauki rana ɗaya daga Yola ya kai su Jidda? Ba zai yiwu ba. In ka ce ba zai yiwu, ka yi wa Allah iyaka kenan. Allah kuma ce inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko yi komai ne abin da ya ga daman yi. Saboda haka bai kamata jahilai su sa malamai baki cikin addini ba, su yi ta jayayya da su. Malamai ba su isa su ja da annabi ba. Ba yadda za a yi jayayya malamai su ja da jahilai, ba yadda za a yi malamai kuma su ja da annabi. Ga annabi ya faɗa, malamai sun faɗa, ƙaryan malamai inda ya saba da na annabi. Ga yadda malamai suka faɗa, ga yadda jahilai suka faɗa, ƙaryan jahilai.
To akramakallah, Allah ya sa a yi taro lafiya.
Amin, amin.
A kwana nawa za a yi taro?
To gobe dai mun yi za mu gama. Gobe ne za mu gama insha Allah. Da gobe nan kowa sai ya tafi garinsu, wanda garinsu kusa ne, wanda garinsu nesa kuma jibi ya tashi. Insha Allah.
Allah ya ba da sa'a.
Kai, mun gode, mun gode, mun gode.
Akramakallah, ko za a yi wa Adamawa da gwamnatin Adamawa addu'a?
Za mu yi da Adamawa, da gwamnatin Adamawa, da gwamnan Adamawa, da jama'ar Adamawa gaba ɗaya, da Najeriya, da shugaban Najeriya, da ƙasar Najeriya, don Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya saukar da albarka, Allah ya kore dukkan sharri. Albarka Annabi sallallahu, musamman wannan state da muke ciki na Adamawa. Allah ya taimaki shi mai girma gwamna na Adamawa, Allah ya taimaki Lamido, Allah ya taimaki dukkan mutanen Adamawa, musamman malaman da suka tsaya suka taimaka mana, da manyan mutane suka tsaya suka taimaka mana har wannan abu ya inganta. Allah ya saka musu da alheri, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata mutane su yi aiki da hankalinsu. Annabi daban, in yayi magana, magana ta kare, daga Allah take, ba wanda ya isa jayayya da annabi. Malamai kuma su ne suka fi mu sanin abin da annabi ya ce, su suka fi mu sanin abin da annabi ya aikata. Annabi ko ya fi kowa sanin abin da Allah yake so. To in ya yi magana shi annabin nan, ba wanda zai jayayya da shi. Ga maganar annabi, ga maganar malami, jefar da maganar malami in ta saba da annabi. Ga maganar malamai daban, ga maganar jahilai daban, a jefar da maganar jahilai, ba harkar su ba ne ilimi. Saboda haka mu wanda ba mu yi karatun nan ba, ya kamata mu bi malamai mu sallama musu, ba tsaya za mu yi ta jayayya da su, ka kawo hujja, ka in na kawo hujjan ma ka santa tunda ba kai karatu ba. Yanzu an ce a kawo min wata hujja cikin turanci, na an kawo na sani me turanci, ban iya ba. Saboda haka jahili shi ya zauna mabiyi irin mu. Malamai su jiyo wajen annabi su gaya mana, mu kuma malamai sun gaya mana mu gaya wanda ba su yi karatu ba. Amma ce wanda ba su gano su tsaya suna jayayya da malamai, wannan ba za a inganta addini da wannan hanya ba. Kamar yadda likitoci ba za su yi jayayya da waɗanda suke ba likitoci ba cikin harkar likita. Musamman a ce ga mutum ne ya zo ba lafiya, amma sai an kashe shi, an feɗe shi tukun a yi masa magani. Za ka yarda? Yau nanata. Mutum ne aka kawo shi asibiti ba lafiya, amma sai an kashe shi ya mutu sannan a feɗe shi, a sa masa magani, a ɗinke, sannan a raya shi. Za ka yarda?
Babu.
Tun ya faru fa?
A ina?
Ko ina. Ko wani asibiti. Sai an kashe marar lafiya sannan a feɗe shi, a sa masa magani, a ɗinke shi, sannan Allah ya sa a raya shi. Ko ina ka tambaya.
Alluran bacci kenan.
Eh?
Alluran bacci kenan, akramakallah.
Alluran bacci ba kisa ba ne? An kisa ne. A sa mutum yadda ba inda yake, bai san inda yake, baya nan, ai ta fiɗan jikinsa bai sani ba, ya tafi lahira, ƙaramar lahira. Sai an feɗe, an cire ciwo, an sa magani, an ɗinke, sai Allah da ikonsa ya sa a sa wani abu, sai ka ga ya tashi.
To akwai abin da ya sa, akramakallah, ka ba da wannan misali?
Na?
Akwai abin da ya sa ka ba da wannan misali?
Akwai, saboda masani kar ya yi jayayya da wanda bai sani ba. Likita ai ya sani. Yanzu da wani ya kashe mutum ya feɗe shi, za a ƙyale shi? Ai ba za a ƙyale mutum ba. Ka kashe mutum ka feɗe shi a ƙyale ka, amma likita ya kashe mutum ya feɗe shi, ya sa magani ya ɗinke, Da yake Allah ya bashi sani sai ya tashi ya rayu, amma wanda bai da wannan ilimin in ya haka kama shi za a rama a ce ya kashe mutum. Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Allah ya ce wanda ya sani da wanda bai sani sai daidai? Saboda haka wanda ba san abu kar su yi jayayya da wanda suka sani. In ka ce motar nan abu kaza ya same ta, a zo a duba, fasinja ne za su duba su ba da labari ko direbobi da makanikai, makanikai da direbobi? In an ce ba lafiya, mutane za su duba su ce ba lafiya ko likitoci? Likitoci. Kowa a bar shi akan ilimin. Saboda haka sa baki da jahilai suka yi a cikin harkan malamai shi ya kawo jayayya. Malamai kuma wanda suka yi jayayya da hadisan Annabi su kawo rikici. In Annabi ya yi magana, zan nanata, ba sauran maganan wani a cikin addini. Al-aqwal wal af'al wat taqrirat, duk abin da Annabi ya faɗa ya isa, duk abin da ya aikata ya isa, duk abin da aka yi a gabansa ya gani ya sani bai hana ba ya isa hujja. To in dai waɗannan su ana kiransu nassi. Duk wanda ba wannan ba to lalube ake, shi ake kiransa ijtihadi. To ga nassi, ga dabban da ake nema a ita bin kafa.
To akramakallah, mun gode. Allah ya ba da sa'a.
Na yi murna, na yi murna, na yi murna. Allah saka muku da alheri.
To, amin.
Ya kamata wanda ba su karatu irin mu su sallama wa malamai kamar yadda mu muka sallama musu. Malamai ku dole su yi sallama wa Annabi. In magana su in ta ja da ta Annabi, jefar musu da magana su ake yi.
Haka ne. To mun gode.
Mu ma mun gode.
Adalla.